Assalamu alaikum ya musulmi. Kafin mu ci gaba da bayani akan abin da huɗubar mu ta ƙunsa, ina son ba da haƙuri ma waɗanda suke ta bugo waya suna tambayan yaushe za a koma darussan da muka saba yi a kowace rana. To ina ganin dama na riga na faɗa tun farkon wannan wata cewa insha Allahu a ƙarshen wannan wata da muke ciki, watan 7, za mu koma karatuttukanmu da muka saba gabaki ɗaya. To ga shi yau 19 ga wata, saura kwana bai wuce 11 ko 10 ba, insha Allah wannan watan zai kawo ƙarshe. To insha Allah in ƙarshen sa ya zo, za mu koma dukkan karatuttukanmu da muka saba a majalisinmu da shafuffukanmu da muka saba karantarwa bi iznillahi. To haka a yi haƙuri, kwanakin da suka rage kaɗan ne insha Allah. Wannan kenan. A huɗubarmu yau tana magana ne akan abin da ya shafi zagi da kuma cin mutunci da waɗansu suka samu dama suke yi wa malamai, musamman wanda yake hawa kan kafafen watsa labarai zai ga haka. Akwai mutane da dama sun turo ma irin waɗannan abubuwa da yake faruwa a wannan kwanaki namu na cin mutunci da zagin malamai. Wadda idan muka dubi abin da yake faruwa shine su masu zagin malamai ɗin sun kasu kashi-kashi, wato mutane ne daban-daban, iri daban-daban, kowa da manufarsa. Akwai wadda ɗora shi aka yi a kayi, akwai wadda kuma dama shi ma yana neman wata dama ne ta ƙashin kansa don ya ci mutuncin su malamai. Tare da cewa malamai an sani ba masumai ba ne, kamar yadda 'yan siyasa sukan yi kuskure, su ma malamai kamar sauran al'umma suna yin kuskure. Masumi shine wanda baya kuskure, baya wasu abubuwa na sabo ko zunubi. Amma kamar yadda sauran mutane suke kurakurai, suke laifuka, malamai ma suna yi. Sai dai illa iyaka a ce laifin gama garin mutane ya fi na malamai, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake ce, "Inna ma yakhsha Allaha min ibadihil ulama." Allah siffanta malamai su suka fi tsoron Allah in aka kamanta su da sauran ɗaiɗaiku na al'umma. To, tare da cewan kamar yadda na faɗa, waɗansu ɗora su aka yi a kayi. Hanyar ɗora su ne ko shi ne akwai waɗanda dama suna faɗa da musulunci. To amma faɗan da suke yi a ɓoye suke yi, ko mu ce a kaikaice. Ba za su iya fitowa fili su yi faɗa da musulunci ba, saboda sanin cewa musulunci ya fi ƙarfinsu. Amma tsananin ƙiyayyen da suke masa da gaba da suke yi da musulunci, to suna faɗa da shi a kaikaice. To irin waɗannan su ne suke zuga waɗansu daga cikin musulmai, waɗanda suke ko a ce, ko a kira su wawaye, ko a kira su jahilai, su zuga su yi amfani da su wajen wargaza musulunci, amma ta hanyar cin mutuncin malamai da wargaza su. Domin daga in malamai su ne fitila na wannan addini, su suke haskaka shi, su suke karantar da shi, su suke fahimtar da mutane wannan addini ɗin, su yi shi yadda Allah ya ce, su yi shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi. In babu malamai, babu addini. Hatta shari'a da Allah ya saukar da ita a Qur'ani, ai ba Qur'ani ne yake hukunci ba, ba Allah da kansa yake hukunci ba, ba mala'iku suke hukunci ba, su wa suke yi? Mutane ne. Mutane ne. Mutanen nan kuma wanda su karantar su ne malamai, wanda su yi bayanin wannan hukunce-hukunce su ne malamai. In babu su, ba musulunci. Duk wata doka da ake so a zartar da ita, wadda Allah ya ce a zartar, Sai akwai malamai, su za su yi bayanin gwargwadon dokan da hukuncinta da yadda za a zartar da ita da kuma adadinta. Allah ya wajabta a hukunta mai zina da wanda ya aure da wanda bai yi ba. Ba Allah ne da kansa zai yi ba, ba mala'iku ba ne, mutane su za su yi. Mutane ne su waye masu yi, masu hukunci. Masu hukunci nan su wane ne? Malamai su ne. Don babu su ba hukunci. Aikin hajji da aka ce a yi, wa zai karantar da yadda ake yin sa? Malamai ne. In babu su babu. Azumi da aka ce a yi, wa zai bayanin yadda ake yin azumin a shari'a, a sunna? Malamai ne. Jihadi da aka ce a yi, ba mala'iku ne suke sauka zo su yi ba, su da dai zo taimakawa, mutane su suke yi. Saboda nan komi na musulunci a hannun malamai yake, in babu su ba musulunci. To kenan idan ana son a rusa musulunci, to a rusa malamai. In aka rusa malamai, an rusa musulunci. In ana so a kashe musulunci, to a rufe bakin malamai. In aka rufe bakin malamai, an rufe musulunci. Sautinsa ba za a ji ba, muryarsa ba za a ji ba. So makiya musulunci sukan yi amfani da wawaye daga cikinmu, jahilai daga cikinmu, wajen zo da ƙima da mutunci na malamai. Misali a nan, zindiƙai daga cikin 'yan Shi'a irin su Abdullahi bin Saba'a, Bayahude, wanda ya musulunta na ƙarya, ya zo ya shiga ƙungiyar Shi'a, ya yi tutiya da Ahlul Baiti don ya rusa musulunci. Da ya tashi, wanda ya fara kai ma atakin, ya fara rusa mutuncinsu da ƙimansu, su ne sabon manzon Allah. Su ne. Domin duk abin da muke faɗa yau, waye ruwaito shi? Sahabbai ne. In Ƙur'ani ne yau kake karanta, an da babu sahabbai da bai zo gare ka ba. In hadisi ne yau kake karanta, an babu sahabbai da bai zo gare ka ba. To sai zo da mutuncin sahabbai, ya mai da su azzalumai, ya mai da su 'yan fashi, ya watsa wannan cikin al'umma, har aka zo aka kashe Usman bin Affan a gidansa sakamakon wannan makirci. Aka zo aka kashe Umar, aka zo aka kashe Ali ibn Abi Talib. Manyan sabon manzo guda huɗu na duka uku kashe su aka yi saboda makircin makiya musulunci. Amma kisan su ba kisa ne na gaba da gaba a filin yaƙi ba, kowanne kisa ne na gadar, gadar ne aka yi musu. So makiya musulunci suna nan suna faɗa da shi ta hanyar munafukai, ta hanyar zindiƙai. Shine a kashe ƙiman wadda za su in suka faɗi, in suka yaɗa musuluncin za a yarda, to sai a kashe ƙimansu, a ɓata ƙimansu. Waɗanda sun faɗin aya ka faɗa ma ba za ta yi daraja ba, saboda kai da ka faɗa baka da daraja. Kaɗan yi haƙuri malam, kada ɗan lissafi ɗina. In hadisi ka faɗa, idan hadisin ba zai kima ba, saboda kai da ka faɗi hadisi ɗin baka da kima. Saboda aka magana takan yi kima ne idan mai faɗanta yana da kima. Yanzu idan maƙaryaci baka labari, labarin nan ko da ya tabbata, in dai ba ka ji shi ta wata hanya ba, ba za ka yadda ba. In wanda ya baka ya zama kwangi, ya zama maƙaryaci. Saboda haka nan wani makirci ne yanzu, shine na rusa darajar malamai a tsakanin al'umma. Yadda sun faɗi magana ba ta tafi a banza, ba mai ɗaukanta. To in suka faɗi magana ta tafi a banza, to kaga ba wani hukunci za su zo su faɗa na musulunci kuma a yarda, babu shi, babu shi. To kwanakin nan abin da ke faruwa kenan. Akwai wani matashi da na ga an nuno shi, kusan dukkan malamai ya tura mu ashar, ya kutuntuma musu ashar, dukkan malamai ya zage su. Amma gashi yana idiyan shi musulmi ne, ɗan arewa ne, ya zo ya kutuntuma musu ashar akan maganan da ya shafi zanga-zanga. To ni ba kanta zan yi magana ba, ba kan zanga-zanga don yi magana ba. Amma ni ina magana ne akan waɗanda suke maganganu na banza, na cin mutunci wa musulunci, wa malamai da sunan maganar zanga-zanga. Da ka zagi malamai gabaki ɗaya, don gaba ɗayansu bai ware ba, bai istisna, bai exception, duka ya tura musu ashar. To me suka yi maka? Eh, mun sani, kamar yadda na faɗa, wasu malamai Sun buɗe ƙofan a ci mutuncin malamai, sun buɗe ƙofan a ci mutuncin musulunci. Wasu malamai sun buɗe, amma ba duka ba. Wanda ya ce duka ya yi zalunci. Suwa suka buɗe ƙofan, kuma ta ina suka buɗe? Buɗe ƙofan shine da suka yi, shine damuwan al'umma bata dame su ba. Damuwan ƙashin kansu da iyalansu shi ya fi damunsu. In sun tashi kai kuka, in sun tashi zuwa wajen shugabanni, sukan je da damuwoyinsu ne na ƙashin kansu, ba damuwan al'umma ba, har ya kai ma al'umma suka fara fahimtan. Ya zanto kwaram ɗin malamai, kwaram da suke yi, rarakan da suke yi, ya fi kai complain na al'umma, damuwan al'umma wajen shugabanni. Malamai ya zuba, kuma ba da ga kimansu ba, kuma da a zage su. To amma wannan bai bayu ba a ce kuma dukka a yi musu kuɗin goro, kowa da kowa, kowane malami a tura masa ashir, kowane malami a zage shi. In an yaka ba yi daidai ba, an yi zalunci. Kowace al'umma ana samun masu laifi a cikinta, ana samun masu kuskure a cikinta. Hatta aljanu cewa suke wa minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Suka ce cikin mu akwai managarta, akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki, akwai mutanen cikin aljanu. Haka kowace al'umma ne. Waɗanda ba a samun mutanen banza a cikinsu su ne kawai mala'iku, domin su ma'asumai ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma da mutum da aljan mutane ne suna, ana samun mutanen kirki, ana samun nagari, ana samun na banza. To in ko ka zo kai jama'u, to kai zalunci. A wannan halin da yake faruwa, har ta kai ma masu zagin suke zagin malamai gabaki ɗaya. Abu ne wadda manzo Allah dama ya faɗa ya ce zai faru, kuma duk abin da manzo Allah ya faɗa sai ya faru, saboda ana masa wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Duk abin da yake faɗa wahayi ne. Manzo Allah ya faɗa halin da ake ciki ɗin nan zai faru, ya faɗa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo, rabon nan bai mai waɗansu da suke tare da shi daɗi ba, musamman munafukai da suke majalisin manzon Allah. Don akwai munafukai, kamar yadda kowane majalisi ana samun munafukai, to a majalisin manzon Allah ma akwai munafukai. Lokacin da ya rabo, ɗaya da cikin munafukan ya buɗe, ana ce masa Zulkhuwaisira, ya miƙe ya ce manzon Allah bai adalci ba a wajen rabo ɗin. Ya ce manzon Allah ya yi zalunci. Manzon Allah ransa ya ɓaci. Ya ce yanzu Allah da yake sama ya amince da ni yadda ni amini ne, ku da kuke ban ƙasa ba za ku amince da ni ba. In ni ban yi adalci ba, zai adalci a cikinku? Manzala da ya ci gaba da bayani yake cewa, hadisin wannan Imam Muslim ya ruwaito, ya ce satarawna al-athara, satarawna al-atharata, ba kun ce ni na yi zalunci ba, to za ku ga zalunci. Ce akwai lokacin da zai zo shugabanni za su mai da dukiyan al'umma ta zama tasu su kaɗai, daga su sai iyalansu, shine athara. Hadisi ne ingantacce, ya ce za ku ga haka ƙarara. To gashi yanzu muna gani duk halin nan da ake ciki na maganar tattalin arzikin Najeriya ya karye, ba kaza ba kaza, ba za a iya biyan albashi 60,000 ba kamar da gwamnoni suka faɗa, mafi ƙaranci minimum wage, ba za a iya biyan kaza, ba za a iya kaza ba. To ka gaya mu abu ɗaya tak, daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna, gwamnoni, zuwa ministoci, zuwa 'yan majalisa, gaya mu mutum ɗaya tak abin da ake masa a shekarun baya da yanzu ba a yi saboda tattalin arzikin Najeriya ya samu cikas. Gaya mun abu ɗaya tak wadda aka ce bari a tsoki a jihu irin kuɗin da ake kashewa na al'umma.
Tafiye-tafiyensu na jiragen sama, su ɗebi mutane da yawa su tafi da su, a ba su estakot, ba su daina ba. Gyaran gidan kuɗin shugaban ƙasa da aka ware, ake warewa na wannan karo ma ya fi na da. Sai da aka je Lagos ma aka gyara masa dodon bara wanda ba wani abin da zai bai bukatarsa. Matarsa aka ware mata. Jirgin ruwansa da zai shiga aka ware masa. Abincin gidan shugaban ƙasa kawai wajen biliyan na aka ware, wajen biliyan 9. In ka dawo gwamnoni, tafiye-tafiyensu suke ƙasashen waje, su ɗebi wanda suka ga dama, a ɗauki kuɗin gwamnati na al'umma a ba su estakot, sun daina? Motoci da ake saya na alfarma na biliyoyin kuɗi sun rage? Gyare-gyare suke cikin al'umma na inda za su zauna ofishoshinsu a kashe biliyoyi sun rage? Sai ma ƙari. A lokacin da shi talakan Najeriya abin da yake so ka yi masa aiki ko da a bukka ne ko da a gindin bishiya ne. Ka zo ka ɗauki biliyan 10 ka ce bari ka gyara gidan gwamnati. Ka yarda tattalin arziki ya samu matsala har kuna ce ba za ku iya biyan wa talaka 60,000 da bai kai buhun masara ɗaya ba, ka ce ba za ka iya ba, amma kun ɗauki biliyoyi kun kashe wajen gyaran ofis ɗin da za ku zauna. Ku kanku kuna gina gidajen da mutane 100 za su iya zauna a gidan. A lokacin kuma kuna ce ba kuɗin da ku iya biyan 60,000, 60,000 da bai kai buhun masara ba. Wannan asaran da manzo Allah ya faɗa, son kai ɗin da ya faɗa, ya faru ko bai faru ba? Ya faru. A lokacin da matasanmu suna nan burjik sun gama makaranta ba kamfanin da su je su yi aiki, suna nan zaune gari banza, kashe wando, a yi hira na sai shiga social media, su zagi wancan, su zagi wancan, su ci mutuncin wancan, ba abun yi. Domin mai abun yi ba zai zauna na wannan zage-zagen ba. Rashin abun yi ne, faraga ne. Dama wanda Allah ya magana kan faraga ne, ka zauna baka da abun yi, sharri yake haifarwa. A wannan yanayi da ake ciki, duk abin da ku kuke ba ku rage komai ba, sai kuka zo ɗan man fetur ɗin da yake da sauƙi in ka auna su da wasu ƙasashe, sai kuka ce wai kun cire wai tallafi, subsidy. Nerar da dama ba ta daraja, kuka ce kun cire mata gatanta, wai ta nema ma kanta daraja. Ta nema ma kanta daraja a lokacin da baku da kamfanonin da za a yi ƙera abubuwa ko za a yi abubuwa a je a sayar da dollars, a shigo da dola, baku da shi. Kuka ce naira ta samar ma kanta matsayi, ta ina za ta samar? Sai ta ruguje. Rugujewanta ya kawo yau, ko da an ce an buɗe boda a shigo da shinkafa, a shigo da abubuwa, a ce an cire custom duty a jiki, aikin banza ne. Me yasa zama aikin banza? Ba za ka ɗauki naira ka je ka siyo shinkafa ka zo da shi a waje ba. Ba za ka ɗauki naira ka je ka siyo wani abu da shi a waje ba. Dole ko dai ka canji sefa, ko ka canji euro, ko ka canji ainihin dola ka je. To in ka ce za ka canji waɗannan kuɗaɗen, za ka kuɗin Najeriya buhu-buhu, su kuma nasu ‘yan kaɗan, ya nuna Najeriya naira ba ta daraja. To ya za a yi abubuwa su yi sauƙi a ƙasar nan? Kuma duk ƙasashen duniya ba ƙasar da ba ta subsidy. Subsidy ana, ban sani ba me yasa 'yan Najeriya suke fasa da tallafi. Ba subsidy ba tallafi ba ne. Tallafi shine ka bewa mutum abin da bai cancanta ba a Hausa, kaman ka masa kyauta, ka tallafa masa. To shin fetur ɗin nan na sha maimaitawa, na ce na uban waye? Na uwar waye? Abin da ba na uwarka ba, ba na ubanka ba, me in ka bani mai tallafi? Dama nawa ne. Ba nawa ba ne? Naka ne, na wancan ne, na wancan, mai tallafi a ciki? Subsidy fasararsa ba tallafi ba ne. A subsidy shine menene? Rage farashi, rage tsadan abu. Kuma in da rage farashi ne, rage tsadan abu, duk gwamnatin duniya tana, Saudi Arabia tana haka. Za ta je ta siyo abinci ta rage farashinsa don talaka su ji daɗin saya. A shigo da abubuwa a rage, kowace gwamnati tana yi. To me aka sai za a ci Najeriya aka ce an cire? Saboda haka nan duk wani abin da ake yanzu a Najeriya don a'a a kai ɗan tirelar shinkafa 20 jihohi, wannan 20, wannan 20, ko a riƙa ɗan tura mata ɗan kuɗi. Billahi alladhi la ba dai aiki ba, dole subsidy na sai an dawo da shi. Shine kawai mafita. Naira kuma a sama mata daraja, a sama ma naira daraja yadda za a iya fita, za a iya canjan kuɗin ƙasashen waje, currency nasu, a canji ƙasashen waje don to menene naira tana da daraja. Da dala lokaci da dala tana naira 100 ta koma 150, yanzu ta je naira 1,500. To inda da aka saya abin da aka saya akan naira 150, yanzu in da aka saya abin ne 1,500, nawa kenan, ninki nawa? Kwanan nan masu lissafi suke cewa a watan da ya wuce, watan Jun ɗin nan, an samu hawan farashi na kayayyaki a Najeriya sama da 34 cikin 100, 34 a Jun kawai, 34. Ba dole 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 su hawa, saboda naira kullum tana zama valueless, ba da daraja, kimanta na faɗuwa, kimanta na faɗuwa. Saboda haka nan wani abu da ke faruwa, kamar yadda na faɗa, dole a samu cikas saboda zaluncin da ke faruwa da manzo Allah ya faɗa ce dama zai faru, kuma gashi ya faru, shine athara. Yace sataraunar atharata, za ku ga son kai, fifita kai a dukiyan gwamnati. Yau in ka je gida, waɗannan da yake faɗa da ministocin nan da shugaban ƙasa da menene, wajen cin abincinsu ba ɗaya da aka rage. Idan aka zo cin abinci za ka ga kala-kala guda 20, serve yourself, kowanne gashi nan. Akwai wanda suka rage aka ce bari a dawo da shi guda biyar, saura guda 15 bari ya tafi wajen talaka, kuɗin ya tafi wajen talaka wanda zai amfane shi. To a lokacin da suke cin abinci a lokacin guda kala-kala guda 20, shi talakan Najeriya ɗayan ma bai iya ci. Lala akwai asaran da ya wuce wannan? Akwai fifita kai da ya wuce wannan? A lokacin da aka je da 'yar motarka ka sha mai na 20,000, bai wuce lita 15 ba. Shi kuma a lokacin da kuɗin gwamnati in ma za a sha ɗin, za a ɗauki miliyan guda a sha mai, bai dame su ba, saboda ba kuɗinsu ba ne. Akwai bibita kan da ya wuce wannan? A lokacin da 'ya'yan talaka abin da za su karya babu, rigar da saka babu, su kuma 'ya'yansu duk wani abin da suke buƙata na rayuwa suna da shi. Harin suna fita waje, suna yawace yawacensu a cikin ƙasa, su je nan, su je nan, su je nan, su ci abin da suke so, su sha abin da suke so, su hau abin hawan da suke so. A lokacin da 'ya'yan talaka wadda abin da su karya ma na kamu babu, kuma wannan kuɗin da ake yi suke wa 'ya'yansu da wannan kuɗi ne aka yi tarayya a kai. Talakawa suna da haƙƙi, tarayya ne, tarayya ne, tarayya ne. So to waɗannan abubuwa da suke faruwa, maimakon su malamai su ja hankalin waɗannan mutane akan waɗannan abubuwa, sai suka shiru abunsu, sai su ma ana ɗauka ana ba su, ya zama kamar cin hanci suka shiru. Wanda ya fito ma zai yi ma, sai su ce a ya saba wa manhajin Ahlus sunna, shi tsagera ne, a kama shi a kore shi a gari. Ko ba ka suka yi ba ne? A ai ba a kaza a kan mimbari, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. To mun ji, ku rage mana aiki, ba za mu yi a kan mimbari ba, ko ku je inda za a yi ku yi, ku je inda ya kamata a yi ku yi, a samu sauƙi. Mu sauƙi muke nema, ko ba ka ba ne? Wallahi sauƙi muke nema ma al'umma, ku samo ma al'umma sauƙi. Ku je ku same su inda ya cancanta, ku gaya musu cewa ga fa halin da al'umma take ciki, ta kai ma yau na kamu, wallahi yana gagaran mutane da yawa na kamu. Kamu wannan koman kamu dai. Akwai wanda ya ce min in ya samu kamu ma shi ya manta ma da a sha da siga a gidansa, saboda siga ya fi ƙarfinsu, sai dai a sha shi lakas haka, sai dai a sha shi lakas haka. Eh, in ma an samu. Sai sa ai na faɗa a baya, ina kuma maimaitawa, na ce wallahi wannan halin da ake ciki ba zai taɓa ɗorewa ba. A ce albashinka ba zai saya maka rabin buhun masara ba. Rabin buhun masara nawa ne? 50,000.
To akwai masu ɗaukan 20,000 har yanzu albashi, akwai masu 30. To a ce albashinka ba zai saya maka rabin buhun masara ba, to sauran damuwoyi fa? Ka gaya mu yadda ƙasar za ta ɗore a irin wannan. Ko mun ce za ta ɗore, ƙarya ne. Sai dai kawai a koma ana sace-sace, fashi da makami, yaudara, 419, a yi ta cutan juna, mata kuma su dinga zinace-zinace, karuwanci ya yi yawa, 'yan daudu su yi yawa, 'yan menene su yi nawa, haka ƙasar kaga komi dai zai lalace, komi sai ya wargaje. Domin lokacin da aka ce al'umma abin da ta sa a bakinta ya fi ƙarfinta, kar ka yi tsammanin a samu rayuwa mai kyau, rayuwa ta tarbiyya, rayuwa ta addini, rayuwa ta ya kamata a tsakanin wani al'umma ɗin babu. Kowace al'umma tana wanzuwa ne bisa ɗabi'u, kyakkyawan ɗabi'u. In ba ta da kyakkyawan ɗabi'a, komai ya lalace. Na gaba ba za a girmama shi ba. Wanda ya kamata a girmama shi babba kenan ba zai tausaya wa talaka ba. To ina za a je? Kuma yanzu halin da muke ciki kenan. Saboda hakan nan halin da muke ciki, gwamnati tana da laifi, malamai suna da laifi, in aka dawo kan ɗaiɗaikunku 'yan ƙasa kuma kuna da laifi. Me laifin? Zaluncin juna, babu amana, macuta sun yi yawa, macuta sun yi yawa, macuta. Shekaran jiyan nan a gona, ko yaron da yake zuwa neman aiki, ya ba shi aiki ya yi na 2,000. Ba na ba shi aikin na 2,000 ya yi, ya zo muka ci abinci tare da shi. Da ya zo ya tafiya ya sace min waya ta sabuwa ta 265,000. Wadda duk sim ɗina suna ciki, ta 265,000 na saye ta. To yanzu irin wannan mutumin da ka nemi aiki ka rasa, ya baka aiki, ya baka abinci, ya baka kuɗi, kuma shi za ka cuta ka ɗauke masa abunsa. To abin da yake faruwa kenan. To me irin wannan al'umma ɗin ka ce kuma tana son ta samu shugaba na gari, adali, wanda ba zai sata ba. Yanzu wannan ka bashi ofis ɗin al'umma, ka ce ka kai shi wajen kuɗi, me za a yi? Me za a yi? Sai ga talakawa su ma azzalumai ne. Duk wanda kai mu'amala da shi cutan ka zai. Yanzu na irga muku cututtukan da aka yi wasu abun ba daɗin ji ma. Kada mutane ba su da amana. Ka nuna mutum amana, ka nuna ka yarda da shi, baka kula da shi ba, ka sake masa, cutan ka dai. To ya dame mu samu shugabanni na gari, ya dame mu samu shugabanni masu amana? Mu kanmu babu amana tsakaninmu. Ɗazu wani na wani a social media ya zo yake nunawa don ya faɗakar da mutane. Irin da masu POS ɗin nan ne, masu ba da canji ana ɗan ba su wani abu. Wani ya zo ya damfare shi, ya zo da kuɗi 400,000 haka, yana ce ba da akawun za a tura ma abokinsa wannan kuɗin, ya ba shi kashi 400,000. Ya irga ya ga 400,000 ne, ga suna har yana 100,000 bai irga. Sai ce to, sai buga account don dai tura masa, sai ga account bai shiga ba. Sai ce wani account da kan fa akwai kuskure nambobin. Sai ɗauki waya ya buga ma wanda wancan ɗan abokinsa na cuta ɗin, da ce abokinsa na cuta ne. Sai ce to a bari zan turo wani account ɗin. Da aka jima kaɗan sai ce to ni dan tafi wani guri, kai baka turo ba. Da aka kawai sai wani lokaci. Sai ce kai ban kuɗin da na baka. Ya ga mai fiye sai ya ɗauki kuɗi 400,000 ya bashi. Yana tafiya kamar zai tafi sai ya sake ɗaukan waya. Sai ce gashi zan turo. Sai ya zo wajen shi mai fiye sai ya ce gashi yanzu ya ce zai turo yanzu yanzu. Ashe lokacin da ya ɗan tafi ɗin nan da zai dawo ya canja waɗannan kuɗin. Akwai waɗannan ajihu sai ciro waɗannan. Waɗannan suke cikin ajihu ɗin ashe ₦1,000 ce kawai a sama, amma duk sauran 'yan ɗari ɗari ne. Da ya zo shi kuma ganin dama tun da ya karɓa ya canja, kawai shi kenan sai ya karɓa, kawai shi ya tura ma wancan kuɗi. Ya tura masa 400,000. Wannan bayan ya tafi sai wani ya zo shi ma da a canja masa, zai karɓi cash. Yana duba kawai ya gaji a ta bayar ce ₦1,000, amma sauran duk 'yan ɗari ɗari ne. To wannan fa a tsakanin talaka ake irin wannan. Mutum yana ɗan neman arzikinsa, neman abinci, ka zo ka cuce sama da 300,000.
Sama da 300,000 a cikin al'umma na ake wannan, wadda ƙasashen Turawa ba za su yi haka ba, wadda ake ganin su ba musulmi ba, amma ga musulmi ɗan arewa, malam Bahaushe, malam Bafilatani, malam wane ne, kuma yana iddayin wai dai zo masallaci ya sallah, dai azumi, dai je aikin hajji ma. Wannan shi na samu shugabanni na ƙwarai a cikin mu, ta yada mu samu shugabannin yadda ake wahayin Qur'ani su ma aka da wahayin su kwa turo shi daga sama ko? Yadda kuke mutanen banza haka da shugabantar da ku da mutanen banza. Yadda kuke ƴan iska haka da shugabantar da ƴan iska a kanku. Yadda kuke ɓarayi haka da shugabantar da ɓarayi. Yadda kuke azzalumai haka za a ɗora muku azzalumai. Dama Allah yakan azartar da azzalumi da azzalumi. Yantaqimullahu min azzalimi bizzalimi. Allah yakan yi azaba ma azzalumi da azzalumi dan uwansa. Sai a turo da yafi ku zalunci zalunce ku. Ko ba haka ba ne? Tunda dama kuma azzalumai ne, kuma Allah ya kama ku. Haka yake faruwa kenan. So abin da ke faruwa a ƙasar mu, gwamnati tana da laifi, mu ma talakawa muna da laifi, shine zalunci, cuta, cuta, sata ta rashin. Na dawo nan daga masallaci wancan sati da ya wuce, da na dawo a makare, na shiga sallah, ina shiga takalmi na don sai dan toki na sai Abuja, an ɗauke shi a nan ƙofar masallacin da nake sallah, an ɗauke. Na bi don ga babu a makare ma an ɗauke. To yaran tashin kiyama ma samu. Yaran tashin kiyama. To a ce a masallaci takalmin liman bai tsira ba, to na mamu ba. Takalmi ba, takalmi wallahi aka ɗauke. Takalmi. Kuma kullum haka ake ɗauka. An ce mu wancan satin ma juma'a an kama wani ɓarawo nan na takalmi. Kuma wanda yake satan nan fa, ka ji sunansa Muhammadu ko Abubakar ko Umar ko Salihu ko wane ne, musulmi ne. Masallaci dai zo. Mutum ya zo sallah ya koma gidansa kafa babu takalmi. Yana maka Allah isa. Kuma kai ka juri wannan duka. Kuma a irin wannan muke neman shugabanni waɗanda ba sa sata? A yadda kuke haka da shugabantar da shugabanninku. Yawa yadda kuke. Yawa yadda kuke. Yawa Allah sauwaka. So mu koma kan maudu'in mu, zagin malamai. Na faɗi kashi na farko, su ne waɗanda ake amfani da su don a zo da darajan malamai, a zo da ƙimarsu, waɗanda sun faɗi magana ta zamto ba ta da ƙima, ko sun karantar da musulunci tafi a banza, ko sun karantar da sunna tafi a banza, ba ma mai ɗauka, ba ma mai yarda. To haka hanya ne da maƙiya musulunci suke so su rusa shi. Hatta 'yan dirama ɗinan kusa ana amfani da su, suna dirama kan malamai, ko ba gane ba ne, 'yan dirama, 'yan fim, duk wannan hanya ne na zo da darajar malamai, musamman 'yan dirama. Kaga za su sa gemu na ƙarya, yayi shigan malami. To amma in ka dubi a ce malami ne yayi wa 'yar wane ciki, ya saci kuɗin wane, yayi kaza, yayi kaza, wannan duk a nuna maka ana zo darajar malamai ne. Ko ba ka suke ba ne? To haka suke. To makiya musulunci ne suke wannan. Akwai waɗansu kuma jahilci ne kawai. Jahilci ne, su suna ganin wani malami ya yi wani kuskure to dukan malamai ne, ba sa tantancewa. Su sai su yi jama'u, su zagi kowa da kowa. Wannan ba wani ne ya zuga su ba, a jahilci ne kawai. Ba san cewa wala taziru waziratun wizra ukhra ba, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ba san cewa dan adam Allah wani bai ɗaukar laifin wani ba. In kai laifi yana tsayawa ne ga kanka, ba zai shafi babanka ba, ba zai shafi mahaifiyarka ba. In babanka yi laifi ba zai shafe ka ba, in mahaifiyarka ta laifi kowa laifinsa zai ɗauka, wani bai ɗaukar laifin wani. To amma su waɗannan a bisa jahilcinsu, in wani malami ya yi wani abu to dukkan malamai ne suka yi. Sai za ake cewa malamai ku ji tsoron Allah. Kada ka yi wani abu a matsayinka na malami wadda jahilai za su yi amfani da abin da ka yi ɗin nan su ci mutuncin sauran 'yan uwanka malamai wadda su ba su yi wannan laifin ba. Ka kai ka jawo musu. Kai ka jawo musu. Sai sa duk abin da ya zo da muru'a ta malami ko ya zubar masa mutunci, ka ji tsoron Allah ka bari. Abin ba zai tsaya ga kanka kai kaɗai ba. Zai je ga 'yan uwanka masu karantarwa. Zai je ga ƙimarsu, musamman jahilan da musan cewa wani bai ɗaukan laifin wani ba. Kowa laifinsa za a kama shi da shi, kowa laifinsa za a tumce shi da shi. Yawan jahilai ba san wannan ba. Za su yi jama'u, za su yi gama gari. Wa ya jawo musu? Kai. Za a ji ana ce gaba ga irin malaman nan ba.
Maciya amana, kaza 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 kaza. Kuma kai kaɗai kai, ko a unguwa ko a gari ko a gurin da ka aikata barnan, an zo an haɗa da ƴan uwanka. Ce gashi nan irin masu gemun nan, ga su nan irin masu ɗage wando ɗin nan, ga irin ustazai ɗin nan, duk ka jawo musu zagi. Aka ji tsoron Allah malam. Ka kare mutuncin, ka kare mutuncin musulunci, kare mutuncin musulunci, ka kare mutuncin sunna. Wanda ya sumbata kansa cewa yana bin sunna, in yayi wani abu zai shafi mabiya sunna ɗin. Ko ku gane ba ne? Saboda haka akwai waɗanda su rashin ilimin su yakan sa su yi gama gari, su zagi kowa, su ci mutuncin kowa. To yanzu abin da ake kenan. Wannan wata ko kuma wannan session wata ne na cin mutuncin malamai. Zagi, munanan kalmomi ba. Kuma ba sa specify, ba sa tantance, a malami mai kaza kaza, ba a malamai kawai ake cewa. Malamai. Abin da ke son faɗakar da su malamai ɗin shine, akwai aikin da yau ya kamata ka yi shi, ko yau ya kamata ku yi shi. In kuka yi jinkirinsa zuwa gobe, abin yana ɓaci. Duk abin da aka yi jinkiri ba a yi shi akan lokaci ba, to akwai possibility ɗin wani abin ya ɓaci. Ba zai wai malamai sai idan 'yan talakawa sun taso, sun yi ƙoro, saboda a kai musu gargara, a lokacin ne kuma za ku ce bari mu je mu samu shugabanni, ko bari mu je wajen shugaban ƙasa. A too late. Tun watannin baya kamata ku yi. Ku da kuke da dama ɗin, muna magana da suke da dama ne, amma ba wanda bai da dama ba. Wanda bai da dama ba za a tambaye shi ba. Amma wanda suke da dama fa, in abu ya tashi za a neme ku. In za a je wata ƙasan waje ma kamar Nijar za a neme ku, za a ba kuɗin kwanan daji. To me yasa ba za ku yi amfani da wannan daman ba? Tunda har ta kai ma za a iya neman ku. Za a neme ku. Amma yanzu ne za ku ce bari bari ku je? To ai kun makara. Me makara ɗin? Mutuncinku da ƙimanku ya fara zuba. Ko ma ya zuba. Hatta kai ma ana zagi, ana ashar, ana baƙar magana da bai kamata ko da gama garin mutum a yi masa irin wannan ba. To kaga wannan shine muke cewa a daina jinkirin aikin da ya kamata a yi shi yau, a ce sai gobe. Zuwa gobe zai iya ɓaci. Zuwa gobe zai iya ɓaci. To yanzu halin da ake ciki kenan. Yanzu cewa za su je su, yanzu za su je su yi magana wa shugabanni cewa halin ƙasar nan fa ga yadda, wada ba ku san da halin ba sai yanzu. Inda ba ku san halin da ake ciki ba sai yanzu, yan kwanakin nan. Wallahi ko ba malami ba, duk mai hankali cikin shekarun nan da suka wuce ya san rayuwa ta canja matalakan Najeriya. Wallahi ya san ta canja. Don ka je kasuwa za ka gani, in ka je titi za ka gani. Ba ka cefane ne? Ba ka cefane? Ba ka sayan abinci? Ba ka sayan magani? ‘Ya'yanka ba sa zuwa makaranta? Duk ba ka sani ba sai yanzu? A'a, yanzu ma ƙila kun je ne saboda tashin waɗannan masu ƙorafin. Ko ba ka ba ne? To kaga haka ne, kaga ba dan Allah ba ne. Pressure ne, matsatsi. Dan kar a ce ba su je ba, dan kar a ce ba su yi ba. Ko ba haka ba ne? To amma dama sai an ce sai ku yi, a matsayin ku na fitilan al'umma, ku malamai, ku haska su. Ku haska gwamnati, ga fa halin da ake ciki. Ba ku iya yanzu? Kun makara. Kun makara. Kun jawo, kun buɗe ƙofar jahilai su zage ku, da wanda ya sani da wanda bai sani. Allah ya sauwaka. Wani mai wata magana kafin mu, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, yadda yanayin abubuwa suka canza.
Yadda yanayin abubuwa suka canja.
Jiya na shiga Wunti.
Jiya ka shiga Wunti?
Shaguna uku manya-manyan.
Shaguna uku manya-manya.
A jere, kowa ya kwanta ya yi bacci.
Kowa ya kwanta sai bacci yake.
Ba kwastoma ba zuwa.
Eh to, da ina kuɗin sayan? Ya ce wai ya je Wunti ya samu manyan shaguna uku manya-manya, duk wanda suke ciki bacci suke, saboda ba masu saya. Eh to ba kuɗin. Ba kuɗi. Ai abincin yanzu, ai ba fa yunwa fa ake, ya kamata ku sani yanzu ba yunwa ake ba. A'a, abin sayen ne babu shi kuma ya tsada. Amma yau duk miliyon da ka je da shi kasuwa, ba za ka je ka ce babu, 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 babu abinci ba. In yunwa ta zo ƙasa, to da kuɗin ka ma ba za ka same shi ba. Irin wannan ne iyayen kakanninmu can suke zuwa gidan tururuwa, ake tonan hatsin da ta tanada. Da kuɗin ka ma ba za ka samu ba. To yanzu akwai abincin, Abin saya ne babu. Abin da kake saya, masaran da kake saya ₦100 ta koma ₦1,000 da wani abu. Shinkafa da kake saya ₦200 ta koma 2,000 da wani abu. Garin da kake saya ₦100 ya koma dubu da wani abu. Kai kuma abin da kake samu bai canja ba, bai karu ba, raguwa ma yayi. To kaga wannan ita ce musibar da ake ciki kenan. Ga abincin ba kuɗin saya. To shine. To in ko ba kuɗin saya, waye da zo shagon ka yana layin sayan kaya? Da me da saya? Babu. To wannan ne kamata mu fahimta. Kuma abin da ya jawo wannan abubuwa guda biyu ne, an faɗa an maimaita. Maganar subsidy, maganar darajar naira da aka cire. In ana son talaka yi walwala, ba wani noke-noke, ba wani kwane-kwane, tun da ka hau kai kaɗai, radda ka hau ba ka shawarci 'yan majalisa ba, ba ka shawarci malamai ba, ba ka shawarci kowa ƙasa ba, ka ce ka dakatar, yanzu ma shiga ɗaki kai announcement ka dawo da shi. Ba shi kenan ba ne? Tun da dama ba 'yan majalisa ne suka yi doka aka kai bill ba, a'a, kai kaɗan ka kai, a matsayinka na Tinubu kai kaɗai kai. To yanzu ma kai kaɗai ka yi kawai. Ba shi kenan ba? Amma ba in kana son a zauna lafiya komai ya tafi daidai, shi kenan. Amma in ba haka ba, wannan hayaniya ba za ta ƙare ba. Yanzu ma aka fara ta. Yanzu aka fara. Wannan yana gaskiyar magana, ba wani dunku-dunku kawai. Yawa. A dawo da subsidy. Naira kuma yadda da ake abin nan ɗinta a koma da shi system na da, tsari na da. Magana ta sama wa kanta ba za ta sama mata kanta ba, ba ta isa ba. An ba wa naira faɗan da ya fi ƙarfinta. To ta yaya ne to? Faɗan ya fi ƙarfinta. Ya za ta yi gogayya da ƙasashen da mota a wurinsu muke saya, waya a wurinsu muke saya, mashin a wurinsu muke saya, kai alluran da muke a wurinsu muke saya. Komi muna saya, a ce kuɗin sa yi gogayya da namu ya saba wa kansa daraja? A'a, sai dai ta faɗuwa. Wannan ba gaskiya ba ne. In ana son haka, a bari sai lokacin da ya zanto muna ƙere-ƙere. Za mu ƙera jirgin sama, za mu ƙera mota, za mu ƙera mashin, za mu yi fanka, za mu yi komai. Mu ma kayan mu ana fita da shi ƙasashen waje, ana saya da kuɗin ƙasashen waje. To sai mu ce naira ta sama ma kanta matsayi. Amma da mu ba komai, allura sai an kawo mana, tsinken tsokala ko sai an kawo mana daga China, reza sai an kawo mana daga China. Duk abin da yake masallaci ne, irga mun ɗaya yanzu wanda mu muka yi shi a Najeriya, daga mic ɗin da nake magana, fankokin nan, globe ɗin nan, kai, tebur ɗin ma yanzu ba ƙasa, ba Najeriya muna da timba ba, to ana shigowa da shi waje. Siminti ana shigowa da shi waje. Rodi ɗin nan muna da shi ana shigowa da shi waje. Ba abin da ba shigowa da, ka gaya mu ya da naira ta sama kanta daraja. Ana ƙarya ne. Abinci, ka je shaguna ka gani, ka je Abuja da supermarket ɗin nan, in ka samu kalan abinci guda 1000, to guda 800 duk na waje ne. Abincin gwangwani sauran 800 duk na waje ne. ‘Yan kaɗan ne, bai wuce 200 ake a Najeriya ba. Kuma na wajen nan da dola da a shigo da su, da a je a saya. Ka gaya mu. Ai rashin adalci ne yanzu ka ce wai naira ta sama kanta ta yaya? Me za ka sayar? Me kake sayarwa? Me kake producing? Me kake producing? Ashana wannan ka dubi ashana, ina ke ashana kawai. In ta Najeriya, kai, atamfan nan textile da ake ta Abuja, to ta China ake saya. Kamfanin na Kaduna ya mutu. Ba a sayan atamfa yanzu 'yan Najeriya, 'yar waje. Kuma kuɗin haba. Ai ba zai yi ba. Yaudaran kanmu muke kawai. Yawwa. Wa alaikum assalam.
Malam, abin da zai ƙara tabbatar da maganar ka na cewa bai kamata malamai su yi jinkiri wajen
Bai kamata malamai su yi jinkiri ba, eh.
Wayanda malaman da suke zuwa wajen gwamnatoci, musamman gwamnatin tarayya.
Malaman da suke zuwa wajen gwamnatoci, musamman gwamnatin tarayya.
Jinkirin da suka yi na ba ma Buhari uzuri a zamaninsa.
Jinkirin da suka yi bai Buhari uzuri a zamanin, Allah ma albarka. Allah ma albarka. Allah maka albarka. Amma ni ban ba shi uzuri ba tun lokacin. Na bai Buhari uzuri? Ban taɓa ba shi ba. Ni ban bai Buhari uzuri ba a lokacinsa. Kuma waɗannan malaman suka ba da uzuri. A tsaya a gani, a tsaya a gani, ai da kara har ya gama shekararsa 8 cikin tsiya. Ko ba cikin tsiya ba ne? Ai sai za kullum nake ce abin da muke fama yanzu da shi Buhari ne. Buhari ne. Shi ya fara rage man fetur, ko ba shi ba ne? Shi ne ya rage darajar naira, ko ba shi ba ne? Fetur shi ya ƙara shi. Rufe boda wa rufe shi. Tallafin nan shi ne ya fara abin nan ɗinsa. Domin boca da aka yi na ƙarshe ba a sa wannan maganan subsidin a ciki ba. Kaga shi ne. Ba cikin budget. Eh? Ba cikin budget.
Bajet da aka yi na Buhari na ƙarshe ba subsidy a ciki. To ina dai fito? Shine malaman suka dinga bashi uzuri. Wani ma yana cewa wai in ka je gidan Buhari, kujerarsa tun bai canja ba, babu ɓerarraki ne a ɗakinsa, labule ma bai canja ba. Haba kwangi, ka ji tsoron Allah mana. Ai ko a fiskan ka gashi ya canja, a fiskarsa ma ya canja, ba ma kayansa ba. A fiska kawai, a fiska bai canja ba? Da ba kama na yake ba, amma kafin ya sauka ba akwai wani sauran rami a fiskarsa? Akwai rami? Jikinsa ya canja, ce kujerarsa bata canja ba, labulan gidansa bai canja ba, rigarsa bai ta canja ba. Ba malamai, ba malamai. To wannan shi yake zubar musu da daraja, ƙarya. Wala ƙarya take zubar. Malami daga ya fara ƙarya, to darajarsa ta zube, kuma mutuncinsa ya zube, kuma ba zai zama yana da kima wajen Allah ba. Wannan shine malam ƙarisa. Uzurin da malamai suka dinga biyo Buhari,
Buhari shi ya jawo yanzu suka rasa yadda za su yi.
shi ya jawo yanzu Suka rasa yadda su yi.
Ta yadda ma akwai wani malami a Kaduna satin da ya wuce ya faɗa cewa jami'i na babban cabal na
Akwai wani malami a Kaduna a satin da ya wuce ya faɗi cewa Na Tinubu cabal, wato 'yan Eh, na ji.
ɗan arewa. Ya ce mishi, "Malam, ku ji tsoron Allah."
Ya ce, "Malam, ku ji tsoron Allah."
Suke ciki na rashin na tsadan abinci da rashin tsaro.
Na tsadan abinci Da rashin tsaro.
Ku je ku gaya shugaban In ba haka ba, mu malamai ba za mu iya controlling din
Ku je ku ga shugaban ƙasa. In ba haka ba, mu ba za mu iya control ɗin mutane ba ne na gani.
Saboda zanga-zangar SARS, 'yan arewa sun ƙi su shiga.
Sun ƙi su shiga.
Amma yanzu 'yan arewa za su iya shiga.
Yanzu 'Yan arewa za su iya shiga.
Ya ce sai cabal ya gaya mishi cewa oh
Cabal ɗin ya gaya masa cewa kun san cabal ko? 'Yan kafi wanda suke kewaye da shugaban ƙasa, eh.
Saboda Buhari Bahaushe, Hausa Fulani dan uwanku dan arewa.
Hausa Fulani ɗan uwanku ɗan arewa.
Rufe bakin ku yanzu bai rabe ne za ku ce ba za mu yi komai ba, tunda shi bai rabe ne kun ce yanzu za ku yi mai ita mai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, it's true. Gaskiya ne. Lokacin Buhari 'yan SARS 'yan arewa su shiga ba, 'yan kudu suka yi, a can ta ƙare. To yanzu kuma saboda wannan Bayarbe ne aka ce za a yi irin wannan, me za a ɗauki arewa kenan? Son kai, ƙabilanci, son kai. To shine abin da su fassara kenan. Saboda ga duk abin da ya kamata ya adalci. Kada ka so mutum soyayyar da ta hana ka gaya masa gaskiya wai dan ɗan uwanka ne. Mu ba ruwanmu da ƙabilanci. A'a, mu babban damuwa magana ce ta addini, sai kuma ƙasa ɗin. Ƙasan kuma tamu ne da mu da su. Sai radda aka raba ta, suka ɗauki nasu, muka ɗauki namu, to shikenan. Amma yanzu dai so far ƙasar a haɗe ake. Suna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Abin da ya shafe mu ya shafe su, abin da ya shafe su ya shafe mu, in dai a ƙasa ne. An fahimci wannan? Haka wani abu gaskiya ne kuwa sani. Malamai suka dinga biya Buhari uzuri, suka dinga bashi uzuri, suka dinga bashi uzuri. Uzurin da ma bai kamata ma a bashi ba suka bashi. To kuma wannan ya zo shi a ce ba za a bashi uzuri ba. To kaga ai za su ce ta, za ce da ku, za ce ku malaman nan kuma dai. Na'am. Wa alaikum salam. Maganar zagin malamai. Duk mai zuwa majalisi na dama san wannan ranar da ta zo. Gaskiya ne. Kullum ana faɗakar da malamai cewa su gaya shugabanni halin da ake ciki, suka ƙi. Kai, mu masu faɗan ma zuga su suke a kanmu cewa muna cin mutuncinsu. Alhali ba ma a musulunci ba, a dokan ƙasan da aka tsara ta da ba kan tsarin musulunci ba, ta yarda ka yi magana akan yadda ake maka shugabanci, ya yi ma daɗi ko bai maka daɗi ba. Constitutionally wannan ya halatta. To waɗannan malamai sai suka nemi wannan ma haƙƙin su ƙwace a hannunmu, su ƙwace. Yanzu jiya na ga wani bidiyo, ban san wani bawan Allah ne turo mini. Akwai na ce masa Ɗan Balki Commander, wadda na san shi da daɗewa, wadda kuma yana cikin almajirai na Malam Jafar, Allah ji kansa, lokacin yana da rai. Tare da cewa dai wasu abubuwan da yake yi ya saba ma tafiyan Malam Jafar, ya saba masa.
Amma dai ba za ka nisanta da cewa lallai yana iddiyai a wancan lokacin cewa shi almajirin Malam Jafar ba ne. To na ga wani walakanci da aka yi masa. Yana jin a ɗaki aka saka shi, har sun yi bidiyo ɗin abun sun tura. Ana dukansa, shi mai dukan yana ce masa, "Ni ne za ka gaya wa haka? Ni ne za ka yi wa musu?" Yana kama dai da jami'in tsaro. Yana dukansa yana ce masa, "Ina da ciwon shuga, ina da ciwon zuciya." Ya dinga irga wasu cututtuka dai. Ƙarshe dai ya ce masa, "Kneel down," wato ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Bayan ya kafa, ya ci gaba da dukansa. Yana dukansa yana cewa, "Gwamna da ka zaga, kai ka zama gwamnan mana, ka zagi gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne?" Ƙarshe shi yana cewa shi bai zagi gwamna ba. Ƙarshe dai ya sake na cewa shi ba zai ƙara ba, ya ba gwamna kuɗi, shi ba zai ƙara ba. To na farko nan, ba wanda yake da iko ya daki wani ko ya mari wani, sai kotu ne take da ikon ta yi mutum hukunci. Hatta ko ɗan sanda in ya mare ka ba bisa doka ya mare ka ba. Ko shugaban ƙasa bai da ikon ya mare ka in dai a doka ne, sai dai kotu. Kotu na ta yanke hukunci ta ce a yi maka kaza, amma ba wanda ya isa. Dan wani laifinka sai an je kotu, kotu tabbatar da a maka hukunci. To yadda suka yi masa wannan walakanci, ni kuskurensa da na gani, wannan kuma dan faɗa saboda ku ne gaba. A matsayinsa ne mai yawan magana akan abin da ya shafi siyasa, kuma siyasan na ƙasa, da bai kamata ya haka ba. Me nake nufin bai kamata ba? Shine da sai kai shiru abunka, tunda ana bidiyo, su dake ka iya duka. In sun dake ka iya duka, sai ka zo ka kai ƙara a bi maka kadu. Amma cewan ba za ka ƙara ba, a ba shi haƙuri, wannan namiji baya wannan raki. Abin da dama suke so kenan ai. Dama abin da suke so ke kuma sun samu. Su wulaƙanta shi, ya amsa da kansa, kuma ya ba da haƙuri, kuma sun cimma burinsu. Da kensa kawai dai bulala ne, kamar su gama maka bulala, ka shiru abunka, sai a nuna a social media ka kai ƙara ka biya. Amma abin da kake ai sun ci nasara, sun ci nasara. To nan abin da yake son faɗa shine nan, kun ga abin da aka yi masa ɗin nan, abin da aka yi masa za a iya yi wa kowa. To kaga ya nuna maka ƙasan nan ba magana demokuraɗiyya ake ba, ba magana 'yancin ɗan adam ba ne. Mutane suna da iyayen gidansu. In ka saba ma iyayen gidansu nan, komi za a iya maka, komi za a iya maka, saboda ka saba ma uban gidansa. In aka ce ya zagi gwamnan Kaduna, gwamnan Kaduna kai shugaban ƙasa ne? Ba shugaban, yanzu wani irin zagi ne ba yau Tinubu? Shi Buharin kansa tun yana kayi, wani irin zagi ne ba masa ba? To kenan magoya bayansa sai su hau masu zagin kenan su kashe su saboda sun zagi shugaban ƙasa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Har yanzu ba a waye ba, ba ci gaba. Ba daidai ba ne. Kai amfani da wani muƙaminka don kare mai gidanka, ka karya doka. To yanzu shi gwamnan Kaduna ya zo ya ce ba da hannunsa ba aka yi haka. To tunda ba da hannunsa ba, su wanda suke a wani matsayi suka yi? A wani matsayi suka yi wannan, suka yi masa wannan? Wani matsayi? Su in an musu haka za su so? An musu haka za su so? Allah ya, ƙasanmu nan akwai abubuwa da ya saba ma hankali ma. Allah ya saba ma hankali. Kai, kun san akwai mutanen da suka bata ba saboda sun saba ma wani ɗan siyasa kawai? Wala akwai suna nan da yawa sun bata, an batar da su in ba ku sani ba. A nan Bauchi ma akwai su, sun bata, kuma wallahi siyasa ce. Akwai da an bi su gidansu an kashe su saboda wani, saboda ra'ayin wani. To ai wannan babu adalci. Shi mai gidan naka in aka yi masa haka ba, za ka ji daɗi? Kai kanka ma da kake, in aka maka haka, za ka ji daɗi? Wannan akwai gyara, akwai gyara wallahi, akwai gyara, akwai ƙalubale a gabanmu wallahi. In dai ƙasar da ya zato ba ta bin doka, kowa zai abin da ya ga dama, kowa ɗauki doka a hannunsa, ba inda za mu je.
Domin dukkan mu ƙarfin mu ba ɗaya muke ba. In wanda ya fi ƙarfin ɗan uwansa ya amfani da wannan fin ƙarfinsa da ya amfani da wannan daman ya ci zarafin wani, ya ƙi zuwa kotu, ya ƙi bin hanyar doka. In 'yan sanda ne su yi abin da suka ga dama, in soja ne su yi abin da suka ga dama. Ba ƙasar da suke tafiya irin wannan yanayi. Dole kowa ya zama mai bin doka. Abin da ya kamata a kai kotu, a kai kotu. A masa hukunci gwargwadon laifinsa. Eh, ya zagi gwamnan Kaduna, eh, ya kai shi kotu. A faɗi irin zagin. In a faɗi irin zagin, shin me a dokan ƙasa ta ce wanda ya irin wannan zagin me hukuncinsa? Sai a masa magana ta ƙare. Ba ta ƙare ba? To amma wanda ya zo ya maka bulalar da babu adadi, ya fasa maka wuya, ya fasa maka baya, ya fasa maka shi, kuma wani doka ne ta ce haka? Wani doka ne ta ce haka? Kuma har kana cewa kai ne aka gaya masa haka, kai wa? Kai wa? A matsayinka na ɗan adam ka ci har wani ba zai musu da kai ba, a matsayinka na ɗan adam. Allah ne ba a ja in ja da shi. Amma ba ɗan adam ba. Wala duk yadda ka kai da mukami sai wani ya ja in ja da kai. Ko kai waye? Tunda a matsayinka na ɗan adam kai kaskancacce ne, farkon ka ƙasa, ƙarshen ka ƙasa. A zo ana taka ka, to me a ciki? Haka ya kamata mu ɗauki duniyar nan da sauƙi. Yawa, ka yadda na amma sage.
A zan ɗan mai da waya game da wata kisa da ka ba mu a wata huɗuba.
Wata kisa, wata huɗu ba, eh.
Magana game da yawan malaman da suka je aikin hajji bana.
Eh, yawan da suka je aikin hajji bana, eh, eh.
Duk halin da ake ciki a Najeriya.
Duk halin da ake ciki a Najeriya nan.
Aka ce ba taɓa samun malamai masu yawa.
Malamai masu yawa suka je aikin hajji bana ba. To ai cin hanci ne. Cin hanci ne. Cin hanci ne. Su ma sun faɗa ai, suna ta alfahari an ɗebi malamai sama da 150. Wai sun je karantarwa. Me kuka karantar? Me kuka karantar? Yanzu na cikin masallacin nan adadin ku aƙalla kun kai dubu nawa? Gashi na masallaci a ciki har waje. To idan akwai miliyan 100, idan in akwai sifika dan iya gamsar da su, dan iya karantar da su. To a ɗauka tanti ga alhazai sun taru, zan iya karantar da su a lokaci guda, bai wuce awa guda ban karantar da su aikin haji. To me buƙatar ɗaukan 150? A lokacin da an ce tattalin arzikin Najeriya yana cikin recession. Kuma kuɗin jirginsu, kuɗin yasa kuɗinsu, ka san nawa ne? A nan mimbarin na faɗa, ba ma malamai ba, na ce halin da ake ciki a ƙasan nan, in dai ka je ka yi aikin haji, to ba daidai ne ba yanzu ka ce za ka sake biya ka tafi aikin haji. Wannan kuɗin ka bema maƙwabcinka ya ci abinci, ya fi ka koma aikin haji. Domin ka sauke farillanka, wanda aka koma nafila ce. To nafila ga maƙwabcinka zai mutu da yunwa, wanne fi? Ciyarwa, tsamar da rai, tsamar da rai. Amma ina kai, har wasu ma ƙarin kuɗin nan da aka yi sai da gwamnati ta cika musu. Wanda sun taɓa zuwa aikin hajjin, aka ɗauki miliyoyi aka cika musu saboda siyasa. To ba su ba, ɗan ƙasa ma tukuna wanda kuɗinsa bai cika ba ya je haji, ba ta zama wajibi a kansa ba, haji bai zama wajibi a kansa ba. Misali a ce miliyan 8, to kai miliyan 6 ne, aikin haji bai wajaba kanka ba. Ko miliyan 7 ne, bai zama wajibi a kanka ba. Kuma inda aka mutu Allah bai tambaye ka me yasa ba kake, saboda kuɗinka bai kai ba. Wanda ma bai taɓa zuwan ba kenan fa, ina ga wanda ya je kuma. Muna ma da question mark akan hukumar alhazai ta Najeriya. Me question mark muke da shi? Ya kai aikin hajji zama miliyan 8. Muna tambaya, ta yaya? Abun bakin ciki, wai kuɗin guzurin da ake basu dala 500 ko 400. Dala 400, in ka mai da shi zuwa naira nawa ne? 600,000. To cikin miliyan 8 an cire 600,000. Haka ne? Air ticket da return ticket, ba ma daga nan zuwa Saudi Arabia ba, daga nan zuwa India nawa ake biya? Zuwa da dawowa. Kai China ma tukunna, ai China hida kai awa 8, nawa ake biya? Baya wuce 600,000, 700 return ticket. Yanzu ne ma da ya tsada ake cewa 900. Ta yi mu bashi ma miliyan guda.
An cire miliyan 1 da dubu 600. Haka ne? To, sai tanti da za a kama a Mina. Tanti nawa ne kuɗin tanti ake kama haya? Arfa kan dama rana ɗaya ne. Rana ɗaya ma ba a kwana. Muzdalifa in ka zo dare ɗaya ne, ba a ma wuni a wurin. Nawa aka biya kuɗin tanti? In ka haɗa duk tantin da Alhaji zai biya da zaman Arfa da Mina da Muzdalifa bai wuce 500,000 ba. To can ga miliyan 1 da dubu 500, ga dubu ɗari, miliyan 2. Ba miliyan 2 ba? Miliyan 2. To ka ba da dubu 800.
Miliyan 8.
Ka ba da miliyan 8. Abin lissafin da muka yanzu miliyan 2. Ina miliyan 6 take? Ina miliyan 6? Ina miliyan 6? Sai gashi Jaiz Bank abin da suka kai alhazai wanda suka yi aje aka musu ajiya na gata miliyan 4, ba ma gwamnati ba, miliyan 4. Na gwamnati a ce miliyan 8, a binciki hukumar alhazai. A bincike ta, akwai wani abu a wurin ta ƙasa NAHCON, a bincike su. Ka tambayi Indonesia nawa suke biyan kuɗin aikin haji da sauran ƙasashen duniya. Nawa ne NAHCON, a tambayi, a bincike su. Ya da Jaiz Bank a tafi a miliyan 4, ku naku miliyan 8, hau. Miliyan 8. Ku Najeriya wani irin mutane ne? Miliyan 8 ƙaramin kuɗi ne? Allah sauwaka. Allah sauwaka. Dama in ƙasa ta lalace, kowa sai abin da ya ga dama. Lalacewan ƙasa ne haka, lalacewan 'yan ƙasa ne haka. Ƙasar da ba ta bin doka, kowa ya hau ya samu wata dama, sai amfani da damarsa kafin lokaci ya ƙure masa. To mu mun ce a bincike su, muna zargi a bincike su. Yawwa. Na'am. To ƙarisa. Da shugabanni sun damu da al'ummarsu, ko malamai, da malamai sun damu da al'ummarsu, suna tausaya musu. Su raba wani kuɗin? Su raba wani kuɗin? Kuɗin haƙi. Adami a bashi kuɗi ya zo ya raba kuɗin da kai? Dalolin da aka bashi ya zo ya raba da kai? Abin da inda kana riƙe carbi, da carbi zai kawo maka. Carbi ɗan China. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Muna da gyararraki. Bismillah malam. NAHCON, eh. Ta haɗa rikici tsakanin 'yan maja da suka je suka dawo, tsakanin 'yan gargajiya da 'yan bidi'a da 'yan ƙungiyoyi. Sun ta mai da juna raddi ko? 'Yan bidi'a. Ai NAHCON ta yi favour 'yan ƙungiya, haka ne. Ka san abin da ya sa suka ɗauki wannan? Shugaban Izala na ɓangaren Kaduna shi ya jawo wannan magana, shi wannan magana. Ya ce an ɗauki mutum 150 ko majority su Ahlus Sunna aka ɗauka. To kaga waɗanda ake ce musu 'yan bidi'a, 'yan ɗari, kaga dole su ma su yi complain. Ya aka yi ba ku fi su yawa ba, kai da bakinka, kai wannan tonon su da ka ce an ɗauka cikin ku, dole su yi magana. Ko gane ba ne, ni na gani haka ne. Haka ne. Ah, to ba kuna maja ba, maja ta yi. Maja, maja ta yi. Allah ya sauwaka, eh? Me kace? Eh. To ai duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Don me kuma da zo ana ƙorafi? Tunda maja shine abu a zama abu ɗaya, kun zama abu ɗaya. To na me kuma da zo a ce, a mu daban, ku daban, har an ɗauka daga cikin ku daban, a abu ɗaya ne. A bakin ku ba. A tunda kuna haɗuwa ma kuna wa'azi ai. A can ɗin ma ya haɗu an yi wa'azi. Har shi Ahlus Sunna ya yabi ɗan bidi'a, ko ba haka ba ne? Ya ce mai watsa alheri. Ko ɗan bidi'a ne ke watsa alheri, kai ka ji. Ko ɗan bidi'a ke watsa alheri. Mutumin da iya rayuwarsa bidi'a yake watsawa, bidi'a yake watsawa, abin da manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, sahabbai ba su yi wasan ma da shi ba, shi yake yaɗa, ka zo ka gaya wa magoya bayan ka ga da wai yana yaɗa alheri, wai yana tasha ta yaɗa alheri. Haba malam, maja shegiyar aba ce. Allah, maja tana ɓata aƙida. Wallahi, Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Amin. Ma Abubakar, me ke cewa ka kayya?
Assalamu alaikum.
Time ko?
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya kara maka istiqama.
Amin, da sabati, da sabati, na'am.
Wato akan abubuwan da
Malam Sagir, kan magana na makan aikin hajji ne nako?
Ko kafin ɗaura nawa.
Na hako?
Maganar aikin hajjin nan.
Eh.
Na kissan da ka taɓa kawo mana a nan wurin, wanda wani bawan Allah ya yi niyyar tafiya aikin hajji, wanda daga baya makwabcinsa yana cikin matsala, ya ɗauki kuɗin ya bayar wa makwabcinsa.
Eh. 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 Eh.
Baya ga an je aikin hajji an dawo, har kai bayanin da abin da ya faru.
Eh. Eh.
Akwai kissan da ka bayar a nan wurin.
Eh. Eh. To, na faɗi kisan, kun ji?
Yawa.
Ai ba buƙata maimaita ta ko? Yawwa. A taƙaice dai, a gurguje, ba wai dan maimaita ta duka ba ne. Wani bawan Allah ne yake tanadin kuɗi shekara da shekaru. Yayi asusu don ya je aikin haji. An ce a Syria ne. Da ya tara wannan kuɗi, yana nufin kamar bana zai je aikin haji. To sai ji makwabcinsa tsakanin mata da miji suna ɗan hargowa. To shikenan sai tashi ya je ya ji me ke faruwa. A taƙaice dai aka nuna masa rashin sun yi kwana 3 ma ba su ci abinci ba da su da 'ya'yansu saboda talauci. To sai je ɗauko wannan asusun nasa da ya shekara da shekaru yana tarawa zai je aikin haji, sai ya ɗauka sai ya ba su. Shi bai je aikin haji ba. To shine wannan aikin hajin da aka yi ta wannan shekara, wani wanda ya je aikin hajjin sai ya mafarki, shi kuma ya ce ya yi mafarki ya ga dukkan aikin hajjin da aka yi bana, majority ba a karɓi aikin hajjinsu ba ko ma duka, sai dai mutum ɗaya wanda shi bai zo aikin hajji ba, yana Syria. Shi ne ce to dai zo ya je Syria ya binciki wannan wani mutumi ne ko me yake faruwa. A ce mu mun ɗauki kuɗin mun je mun aikin hajji ba a karɓa ba, ga wani yayi niyan zai yi ne, an zo kuma an karɓi aikin hajjinsa, an ba shi lada sama da aikin hajjinsa ma bai zo ba kuma ya kenan. Shi ne ta bai tafi Syria. Dama a mafarkin ya ga siffansa, ya ga sunansa, an ce masa malam wane ne. Shi kenan ta je Syria. Ya yi tambaya, aka nuna masa gidansa, ya je ke tambayansa me ya faru? Aikin hajjin bana muka yi aka ce duka ba karɓi namu ba sai naka. Me ya faru ne? Gashi kai baka je ba. Ina ke ba da kisan tarar ta kaji shekara 20 ina tara kuɗin aikin haji, ina so na aikin haji ban je ba. A ina da niyyar in je bana ɗin na yi tare da ku, ga abin da ya faru tsakanina da makwabci na ɗauki kuɗin na ba su. Ya ce to na yi mafarkin ciwon kai ne a karɓi aikin hajjin ka baka je ba ma. To a daga dai wannan dai kawai dan a encouraging din mutane cewa ka taimaka wa makwabcinka ya fi ka tafi aikin haji matukan yana cikin menene halin kaka na kai. Wannan shine a gurguje. Malam bismillah.
Saboda malam ba ƙarasa ba.
To a gurguje din.
Malam, to a ƙarƙashin wannan kissa, ba ma
Eh, kisan ba na kawo ta full ba ne, na yanke ta ne saboda time. Eh.
wasu ba ma makwabtansu ba, ya je ɗaya ya je biyu, wallahi ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ba zai iya ɗaukan wannan kuɗin ya bashi shi ya haƙura da zuwa ba.
Eh. Yayi jari ba. Kun ji? Ya ce ba ma ɗaya ba, wani ya je aikin haji ɗaya, ya je biyu, amma akwai ɗan uwansa na jini ba zai iya ɗaukan na biyu ne ba shi ko ya je ya jari ko wani abu, shi ba samu ya je ba dai ba. Wannan haka ne. Yes, Allah sauwaka.
Sannan sai malam maganar da kai na abubuwan da aka faɗa na fitinan da ake ciki.
Eh, eh. Eh, fitinan da ake ciki.
Malam, akwai karatun da ka taɓa mana, ba zan manta ba, zan iya tuna wani littafi ba ne.
Eh. Eh.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fitintunu da musibobi da bala'o'i da za su faru a ƙarshen zamani.
Alaihi wasallam da za su faru. Eh. Eh.
Daga cikin maganin cututtukan da Annabi ya kawo, Annabi ya kawo cewa duk abin da mutum baya so a masa, shi ma kai ma wani.
Eh, ya kawo. Kare wani, haka ne.
To duk wanda ya ɗauki wannan abin da Annabi ya faɗa, ko a gidan shi ne, ko da abokansa ne, ko da mutanen da yake rayuwa da su ne, wallahi ko matan mutum ne ya ga mutum zai ci mutuncinsa, zai ci mutuncinta, idan ya tuna shi an masa wannan cin mutuncin ba zai ji daɗi ba, wallahi aiki da abin da annabin ne ya faɗa zai samu.
Eh. To ai Malam Abubakar, da wannan da magana da manzo Allah ya faɗa, da duniya za ta yi amfani da shi, da an zauna da lafiya. Da babu sauran faɗa, ba sauran yaƙi, ba sauran cuta, ba sauran amana, ba zina, ba komai ba za a yi ba na laifi, da a ce da mu ɗabbaka shi. Shine cewa duk abin da baka son a yi maka, kar ka yi ma wani. Da ka so a yi zina da mahaifiyarka, da ɗiyarka, da gwaggonka, to kar ka yi. Za ka so a sata maka kayanka naka, ba za ka so ba, to kar ka saci kayan wani. Da ka so a zage ka, ba za ka so, to don me ka zage wani? Ba ka son aibanta ka, don me ka aibanta wani? Yau da wannan hadisi na maza da mun yi aiki da shi, da kowa zauna lafiya. Duk abin da bana so a yi mini kar amu. Ba na so a ci mutunci na, to kar ci mutuncin wani. Ba na son aibanta ni, kar aibanta wani. Ba na son ci amanan wani, a ba so a ci amana na. Ku to, sai yasa ai wani da ya zo bayan ya musu zai ce ya Rasulullah, ya zo yana so manzo Allah ya masa izini ya je zina. Sai manzo Allah ya dinga irga masa haulansa. Yace kana so a yi zina da mahaifiyanka? Yace ai ce to sauran mutane ma ba sa so. Kana so a yi da diyarka ta cinka? Yace ba so. Yace sauran mutane ma ba sa so. Don wanda aka yi zina da ta diyar wani ne.
Kana so ka yi da gwaggonka ko yafin naka? Duk ya ce ba sai ce to ai waɗancan ma gwaggon mutane ne, yafan da mutane. In baka so ai da zaka dan me zaka yi da iyayen wani ko gwaggon wani? So gaskiyar magana, da mun ɗabbaka wannan hadisi cewa duk abin da bana so a yi min kan yau, da mun zauna lafiya. To amma yanzu babu. Ah, yanzu wanda suka daki shi Dan Barki Komanda din, su za su a musu haka? To me yasa suka masa? Akan siyasa, akan kare wani. Su yanzu kenan abin da suka yi, in wani ya kare wani, sai su ma in suka yi wani abu wani ya zo a yi musu haka? Allah ya sauka. Malam, ka zama na ƙarshe, time kai ne na ƙarshe.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam, akwai ƙarishin akwai magana biyu da aka wannan daga farko.
Eh.
Ƙarshen wannan magana bawan Allah da yake na malamai yanzu ba su da ƙofar da za su yi magana akan gwamnati.
Eh.
Lokacin Buhari.
Lokacin Buhari.
Magana.
Eh.
Sai aka zo aka yi magana lokacin da ka je Abuja.
Na je Abuja, eh.
To a daidai wannan lokacin.
Zuwa na wanne? Ka san zuwa nawa biyu ne.
Lokacin da aka kai ka Abuja.
Aka kai ni Abuja yaushe? Ai kaiwan biyu ne. Akwai wanda na kai kaina, akwai wanda aka kai ni. Eh, na DSS na gane, eh.
Lokacin maganar da ka kawo kake cewa Jonathan zai zarge ku.
Eh. Jonathan zai zarge mu.
Kun yi magana.
Yawwa.
Yanzu ya zama
Wannan kamar reminder ne gare ni. Ba shakka da naje DSS lokacin tambayan cikin interview da suka kasan suna interview cewa an ce ina zagin gwamnatin Buhari, ina wai shi kansa ma ina zagin sa, yana cikin abin da aka sharrin da aka yi mini. Da na ce masa to ni ba zagin sa nake yi ba, illolinsa ne nake faɗa, da rashin iya gwamnatinsa, da rashin iya tafiya gwamnati, da kuma alƙawuran da ya bai cika ba. Na ce duk alƙawuran nan da ya yi suna nan, suna nan recorded. Na ce to nake gaya mai interview da shi DSS ɗin da abin ɗinsu, nake ce to sanin kowa ne zamanin Jonathan na ƙalubalance shi akan membari, ƙalubalanta ba ɗaya ba biyu ba, wadda cin wannan ƙalubalanta ma ya ma taimaka ma shi tafiyan Buhari, ko bai taimaka masa ba? Musamman akan abin da ya shafi Boko Haram. Mun yi ta ƙalubalantar Jonathan cewa bai iya yin komai a kai ba, ya gagara kawo ƙarshen ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Da sauran abubuwa dai da muka ƙalubalanci Jonathan a lokacin. Sai na ce masa to yanzu ɗan uwanmu ɗan arewa ya zo, Bahaushe ba Filatani musulmi. Waɗannan abubuwa da Jonathan ya yi, ya zo ya yi su, ya ma ninka ya wuce shi. Yanzu idan muka yi shiru ba mu ce komai ba, mu masu karantarwa, anya ba za ku tuhume mu ce wanda ƙabilanci ba, cewa saboda Jonathan Kirista ne, saboda Jonathan ba ɗan arewa ba ne, saboda Jonathan ba Hausa Fulani ba ne, muka ƙalubalance shi, yanzu kuma ga namu ya zo mun yi shiru. Shi da kansa mai abin ya ce haka ne, ce to abin da na yi kenan. Ba mun yi wannan washe gari aka sako ni. An gane wannan? Wannan haka ne. Saboda hakan nan shirun da malamai suka yi a lokacin Buhari shi ya kawo wani suka samu kofan yanzu suke sukan cewa a ƙalubalanci Tinubu kaman ƙabilanci ne. Ko ba gane ba ne? Tare cewa akwai abin ƙalubalantar ba wai babu ba ne. A gwamnati su akwai mana, ko cire subsidy ɗin akwai, maganar naira duk akwai, rashin tsaro ɗin duk ai gashe na nan. Amma shirun da suke a wancan suka yi gum abun su waɗannan malamai shi ya kawo yanzu in sun yi magana ma za a ce ƙabilanci ne. Me yasa da ba su yi ba? Kuma su suka tallata Buharin, ko ba su ba ne? Kai musulun musulun ne ma su suka tallata ta, ko ba su ba ne? Su ne, su ne. Yawa. Ah, yanzu ga maganar nan faɗa ba kai ta tabbata ba. Lokacin da ake kiristocin ƙasar nan suke ta jijiyan wuya, suna ta damuwa, ai da a dawo da shari'ar musulunci, za na ce a kada Allah ku yi haƙuri dan Allah. Na ce masalan musulun musulun ba maganan addini ba ne, manuba ne na siyasa. Sun ga ba inda su zaɓe ta wannan hanya. Na ce ba maganan addini, maganan musulun musulun. To yanzu bai tabbata ba. Gaya mun abu ɗaya tak da ake na musulunci. A na musulun musulun ne aka mai da aikin haji miliyan 8? Shi ne musulun musulun miliyan 8? Magana musulun musulun aka zo aka yi signing ɗin Samoa Agreement? Samoa Agreement akwai LGBT a ciki. L ɗin nan lesbian, B ɗin nan gay. Lesbian mace ta nemi mace, guy namiji nemi namiji. LGBT, sai mene LGBT? B ɗin nan bi mai sexual. Za ka iya yi da kowane jinsi ko dabba. T ɗin nan menene? Transgender. Kuma yana ciki, kuma an yi signing ɗin, aka shigo da wani minista mai tsoron Allah yana ta kare abu. A'a, ai shi bai ciki. Wace maka bai ciki?
Gaba ɗaya kai ƙungiyar Kiristoci ma na kai ka tura mini. Na ina ne? Lauyoyi na Catholic na Lagos sun ƙalubalanci abin, suka ce akwai duk wani abin da aka faɗa an yi signing a kansa. Su ma yi quoting a ciki. Amma ga musulmi ya zo yana ƙaryata abun don son zuciya. Don son zuciya, don ya kare kujerarsa. Don kwangilan da suka ɗauka. Musulmi ba zai ke kare. Amma ga Kiristocin Lagos na Catholic lawyers sun yi rubutu suka ce tabbas su ba su yarda da wani abu ba. Akwai lesbian a ciki. To, ga musulmi. Allah sauwaka. Ta muna da matsala, muna da matsala. Allah sauwaka. Ƙarisa ka je, go ahead, ƙarisa.
Da maganar da kai abin da ya shafi lalacewar naira.
Lalacewar naira.
Shekara ɗaya da rabi da ya wuce.
Shekara ɗaya da rabi da ya wuce.
Nijar suka iya turo mana 1000 sefa, jaka ɗaya na sefa.
Nijar 1000 sefa.
1200.
A naira 1200, kaji?
Sannan
1000 sefa na 1000 sai ka yanzu Jiya.
jiya. Sai da aka turo min jaka ɗaya na sefa, 1000 sefa, 2500.
Yanzu 2500 ake turo masa 1000 na Nijar.
Kaga yanzu
Amma bara kawai 1000 ne da 100, amma yanzu ga 2500. To ka gaya mu a wannan yanzu, ai da aka ji a sayo raguna ko da Nijar, a Nijar, a ɗauki kuɗin Najeriya naira a canji sefa a je, ka gaya mai ka je ka sayo raguna da sauran abubuwa da ake tafi da shi daga Nijar, ko raƙumi ko shanu, ya da kai. Saboda in ka canja kuɗin da ya zama a sefa ɗin kaɗan ne. Sai saka naira nan in ba an dawo da darajanta ba, duk abin da ake aikin banza ne. Subsidy in ba an dawo da shi, duk abin da ake aikin banza ne. Aka kamata a gawa shugaban ƙasa kawai duk wani raɓe-raɓe ne, a wani taimako-taimako, wani duk aikin banza ne, ba abin da zai yi. Bauchi dan ka kawo musu tirelan abinci, abin nan, tirela 20, local government 20 da muke da shi. Local government 20 kenan, kowace ka ba ta tirela ɗaya, tirela ɗaya kowace local government ta yi mata me? Balle wannan ma raba ma 'yan siyasa sun raɗa su raba magoya bayan su ne, ba kowa ma zai samu ba. Yanzu duk taimako taimakon da ake kawo anguwa anguwa, billahi allazi la ilaha daga shekara 3 zuwa yanzu, ƙwaya ɗaya bai taɓa zuwa anguwan nan ba, ƙwaya ɗaya tak. In kuma an faɗa a kawo da wai gwamnati ta yi kaza ta yi ne, ƙwaya ɗaya wallahi ni dai ban sani ba. Eh, tak. Amma za a shiga gidan rediyo a ce an yi taimako kaza, an taya mutane Bauchi, wallahi mu ƙwaya ɗaya ba mu gani ba. An sayi shanun lahiya, an shiga je. Mu da ma mu dogara ga wannan ba. Allah ba mu dogara ga wannan ba. Yawa. Da mun dogara ga wannan, da wannan magana ba mu san mu yi ta ba. Allah ba mu isa ba. Yawa. Yanda yanzu ka gani a social media wani munafiki ya zo ya ce ai gashi an kai masa kaza, an kai masa kaza, to fito da shi a social media, abin da ka kawo mun shigo da shi. Alhamdulillah, mun yi godiya ma Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wala duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Mu mun dogara ga Allah, Allah ya ishe mu. Yawa, mu tsira da mutuncin mu. Wallahi Allah ya ishe mu. Yawa, saboda haka nan mu muna ƙara jaddada wa gwamnatin Tinubu shine a dawo da subsidy, naira a koma ya take, a bata darajanta, bata kai matsayin da za ta sama ma kanta daraja ba, don ba abin da muke sana'antawa, ba masana'antu. Yawa, ba ma komai, komai mu mun zama dependent ne, mun dogara ne da abin da ake shigo mana da shi. Saboda haka naira ba wani darajar da ta yi ta ƙara faɗuwa. Allah sauwaka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، بكل اختصار، إن سب العلماء وشتمهم وتعييبهم أمر شنيع وقبيح. لا يجوز تعميم العلماء بدون تفريق. الشتم والسب بدون تفريق هذه جريمة، جريمة كبرى. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، Wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu al-jazaa al-awfa. Likulli insanin aibu wa zambu. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Sabbu jami'il ulama jarima biduni tafriq. Hunaka man yasubbu al-ulama adawatan wa hiqdan wa ta'anan fi ad-din, wa hunaka man yasub gabawatan wa jahlan minhu. A'da'ul islam yantahizuna al-fursa aw yasta'miluna az-zari'a li sab wa shatam wa ta'an wa nuzul bi qimati al-ulama an tariq aghbiya wa sufaha minna, hatta yusbih al-islam aw ad-din la qimata lahu bayna an-nas. Ash-shi'a lamma aradu, khususan Abdullah bin Saba'a al-Yahudi alladhi azhara al-islam kaziban, kana yasubbu Uthmana wa yasubbu Umar wa yasubbu Aba Bakar للطعن في الدين. غرضه وهدفه الطعن في الدين، طعن، حتى كان هو سبب في قتل عثمان رضي الله عنه ذو النورين، صهر النبي صلى الله عليه وسلم. إذن من أراد أن يفتك بالإسلام يستعمل الذريعة، أي الطريق إلى غرضه وهدفه. إذن سب العلماء ذريعة لهدم الدين. شتم العلماء ذريعة على الفتك بالإسلام. إذن لا يجوز تعميم العلماء في السب، لا يجوز، لا يجوز، هذه جريمة. نعم، هناك من العلماء من يتقرب إلى الحكام، يتقرب إليهم بالكذب والخيانة وعدم الإسراع بالنصيحة. كثير، يوجد كثير من العلماء وهم السبب. تراهم في كثير من الأوقات إذا زاروا الحكام إنما يزورونهم لأجل ما يجدون عندهم، هو المال، المال. أما حاجات الناس، حاجات الناس لا يبلغونها للحكام. فكان هذا هو السبب، أو لأجل هذا كان الجهال والسفهاء والأغبياء يسبون العلماء دون تفريق. أعوذ بالله من العصمة لله وللأنبياء وللملائكة. أما بني آدم وبني الجن ليسوا كلهم معصومين، بل يخطئون، يخطئون.
Wa yazunibun ay yusibuna dhanb. Aqulu qawli hadha wa astaghfir. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز.